Cewa Allah ya saka wa malam da alkhairi. Kuma malam ya yi jawabai da yawa akan haƙƙin sharifai da yadda ya kamata idan mutum ya auri mace sharifiya ya kula da haƙƙinta. Ita kuma tana auren sharifi, ya ya kamata ta kula da haƙƙinsa?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To ai farko haƙƙin mijin za ta lura, in ta ba da haƙƙin mijin ya isa. Ta ƙudure girmansa a zuciya ta ba da haƙƙin mijin. Annabi alaihi salamu ya da mu almar'atu idza sallat khamsaha wa samat shahraha wa ada'at ba'alaha. To an lissafa yancin sai ta dukhulu jannata rabbiha min ayyi abwabil jannati sha'at. Shiga aljannata ko ina take so. Amma kalmar sallat khamsaha da annabi alaihi ya faɗa, haƙƙin da take da shi gaba ɗaya a musulunci iya sallah biyar ne. Azhar, la'asar, magriba, isha, asuba, duk abin da ya wuce wanda sai mijin ya yadda. To in ta yadda haka yake shikenan, za ta bi shi sau da ƙafa. Sannan wa samar shaharaha, ta azumci watanta, yana nufin Ramadan. Daga azumin Ramadan ba ta da haƙƙin kowane irin azumi sai da yaddarsa. Duk wanda yake sittu min Shawwal ne, azumin ranar Arfa ne, azumin Tasu'a da Ashura, ba ta da iko sai ya yadda. Ko na Ramadan ta zo take ramawa, in ya ce ta dakata sai ta haƙura. Sai dai in ya rage adadin kwanakin da Sha'aban ya yi, shine adadin kwanakin azumin da yake kanta, a nan ne ba shi da iko. To in ta yadda haka yake, sannan in duk jikinsa miki ne yana zubar mugunya, ta sa harshe ta siɗe shi kamar yadda tinkiya take siɗa ɗanta in ta haifa, ba tare da jin ƙyama ba, ta haɗe ta tun daga maɗigarsa har tafin ƙafarsa, ba ta biya shi haƙƙinsa ba. To in ta san wannan za ta bi shi akan wannan, kuma ta san da sallarta da azuminta da hajjinta da duk wani abu ba zai sa ta ta samu kima a lahira ta tadda kowane irin mutum ba sai neman yardar miji. Da annabi alaihi faɗa, ya wafi datan nisa inna husna tabaqqul zawji wa ibtiga amradatihi adilu zalika kullah. Duk abin da namiji zai yi na jihadi, haji, wane ne kaf, annabi alaihi ne neman yardar miji da faranta masa ya haɗe wancan gaba ɗaya. To in ta bi shi da wannan shikenan, kuma a zuci ta san sharifi ne, ta ninka da ganin girma shikenan. Amma ta ɗauki miji sabo, ai magana ta ɓaci. Sabo saboda miji zan bar kaza, ai an ɓaci. Kuma aka je kiyama shi kaɗai Allah zai tambaya a kanta, ba zai tambaye uwarta ko ubanta ba. In mijin ya gamsu da ita, in bai gamsu ba ta shiga uku. Kuma duk duniya da duk wanda ya zuga ta ba zai karɓe ta baran nan, sai halin da ta yi. Kuma ta shiga kabari ma haka, ba wanda zai zauna da sai aikinta. To in ta bi shi a wanda shari'a ta ce, kuma a zuciyarta tana ganin tana hidima ga jinin annabi alaihi salamu, tana so gobe kiyama ta tashi surika ta annabi, su to ta samu riba. Saboda haka sai ta katara ‘ya'yansa da ya haifa, ba zagin su, ba wani doke-doke da zage-zage, da sai ta kiyaye wannan. Shikenan wannan in ta ya isa da yardar Allah subhanahu wata'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam, Allah ya saka da alkhairi.